ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna ranar Talata, 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na shekarar 1447, kuma ta kama rana ta 3 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qaf. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya buɗe zukatanmu, ya fahimtar da mu abubuwan da za mu karanta. Allah ka ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi. Ya Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya ce wa uzlifatil jannatu, za a kusanto da aljanna, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, makanin ghayra ba'id, za a kawo ta wani wuri ba mai nisa ba, minhum, daga gare su. Fa yarawnaha, za su ga aljannan ga ta karara. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu, hadal mura'i, wannan abin da kuke gani, ma tu'aduna, shine abin da aka yi alƙawarin sa tun a duniya. Bitta'i wa quri'a bil ya'i at-tataniya, ana cewa hadha ma tu'aduna ko hadha ma yu'aduna, shine abin da aka yi alƙawarin sa fil akhirati, a lahira, li kulli awwabin, ga dukkan mai yawan mai da al'amari ga Allah, raja'in ila ta'ati Allah fi dunya, mai komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki wajen bin Allah a duniya, hafizun li hududillah, ko mai kiyaye dokokin Allah. Saboda haka duk wanda ya yana kiyaye dokokin Allah, ya hafizu li hududihi, mai kiyaye dokokin Allah, to za a nuna masa aljanna ga ta karara. Wanda zai ga wannan sai ya ce masa man kashiya rahmanu bil ghaib, su ne waɗanda suka ji tsoron mai rahama bil ghaibi, a ɓoye, a fake, ay khafahu wala yarahu, ya ji tsoron Allah ba tare da ya gan shi ba, amma Allah ya ce kar yayi, yaki, duk da zuciyar shi na so ya, zuciyar shi tana so ya aikata, amma tun da Allah ya ce kar a yi, bai taɓa ganin Allah ba fa, amma ya ji, amma ya bari. An ce mishi yayi, yayi, duk da cewa bai taɓa ganin wanda ya ce mishi yayi ba. Shi ne ma'ana man khashiya rahmana bil ghaibi, wanda ya ji tsoron mai rahama a fake, bai taɓa ganin shi ba, amma ya yarda bi dokokin shi, wa ja'a bi qalbin munib, ya zo da zuciya mai mai da al'amari ga Allah, muqbilin ala ta'atihi, mai fuskanta zuwa ga da'a ga Allah. Wa yuqalu lil muttaqina aidan, sai ya ce ma masu jin tsoron Allah kuma, udkhuluha bi salam, ku shige ta da aminci, ku shige ta, ita ne ita aljanna. Allah ka samu ne. Udkhuluha Bi salam, ku shige ta da aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Bisa.
An gane ko? Saboda haka babu wani damuwa, babu wani cutarwa.
Ai salimina, wato kuna masu wato kuɓuta, min kulli mukhawifin, daga kowane irin abun tsoro, an riga an amintar da ku. Aw ma asarami, ko kuma ku shige ta tare da sallama. Ai sallamu, wato ku yi sallama wajen shiganta, wa dkhulu, sannan ku shiga, sannan ku yi sallama, sannan ku shiga. Zalikal yawmul khulud, wannan shine yinin shiga. Wannan shine yinin shiga ina?
Aljanna.
Yinin shiga aljanna kenan insha Allah. Ai kuna gaban Allah da kuna bina baya rana haka shi.
In dai za shiga, alhamdulillah.
Ina ga kuna bina ai Allah.
Alhamdulillah, in dai za shiga.
A gani mara ya sai kawai ga ni ga kawai ina gaba a yatsar kuma subhanallah bala ina gaba kuna bina ba ina ce ne gurin a shiga ne, ina ruwanka din na riga wa Allah ka yi arzikin shiga aljanna. To kaga shiga, kaga wannan ai kaga sai mu ma fa ya kai wurin tafi. Zalika yawmul khulud, wannan shine yinin dawwama, yinin da za a shiga, idan an shiga kuma za a dawwama ne. Ai al-yawmul ladhi hasala fihi ad-dukhul, shine yinin da ake samun shiga aljanna a cikin sa. Ai ad-dawamu fil janna, ana samun dawwama a cikin aljanna, shine ma'ana zalika al-yawmul khulud. Wannan shine yinin dawwama, idan an shiga an dawwama kenan, babu fita. Ba wannan ne bugun sha'awa ba. Allah ce lahum fiha ma yasha'u, lahum ma yasha'una fiha, duk abin da suke so akwai a ciki. Duk abin da ka san kake so, wallahi akwai aljanna. Shi ne ma'ana lahum ma yasha'una fiha, duk abin da suke so a gidan aljanna akwai. Ina ba ta an gane da kyau. Aljanna fa ai daga jin sunan ma ka sa akwai daɗi.
Gaskiya.
Wallahi tallahi ka san za a more, za mu yi ƙara'i ƙwarai da gaske insha Allah. Ha ba bari kawai duk wani ɗame ɗamen da taka tsantsan da muke, wallahi da neman aljanna ka gaba naka ba. A ba ai shugaba, ai dan neman aljanna ne yasa duk wani taka tsantsan da ya kamata ka kauce can, ka kauce can, ka rantsa ido can, kaya duka ne wani ne.
Aljanna.
Ka hana idon ka bacci, ka hana idon ka sukuni, aljanna muke nema. Ubangiji ka ce maka tausaya mana.
Amin.
Allah ka ba mu wannan abin da muke nema. Saboda ka Allah madaukakin sarki ce ba wai wannan kadai ba ma, duk abin da suke so, waladaina Mazidi, kai suna ma da ƙari a wajen mu kenan.
mazid.
Bayan aljanna ma akwai wani abu? Akwai, akwai, akwai shagali. Haka Allah ya ce ma. Amma Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ai ziyaratun ala ma amilu, za a yi musu ƙari akan abin da suka aikata wa talabu, saboda abin da suka nema. To kaga matsalan abinci babu, matsalan cefane, duk masu mata ɗin nan da cefane ke gurarra su, to wallahi can babu wanka, kuma za ka ci abin da kake so ne. Ina wata gani ba abin da aka ba abin da ya samu ba. Anan ku kana cin me? Wallahi duk muna ci abin da ya samu ne, ba abin da muke so ne, saboda abin da muke so ne ta Allah ya sa mu dace. To ita a can komai ne akwai irin abin da kake so. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wala kum fiha ma tashtahihi al-anfus, kuna da duk abin da rai take so akwai, duk abin da rai kasan tana so akwai. Gidaje ne ba irin na duniya ba, gadaje ba irin na duniya ba, kayan cici ba irin na duniya ba, kayan shaye-shaye ba irin na duniya ba. Ina fata an gane da kyau. Da kwanciyar hankali, ba za ka ji an ce an kidnapping ba, balle hankalin ke tashi ba, ba haka ba? Amma da ka ji an ce an kai hari gari kaza, suka ji gaban ka faɗi, dan ka san kai maganin ko wallahi ba ko ƙarfin wannan ba. Ina fata an gane. Da ka ji an ce ga wani can ya shiga cikin musiba, sai gaban kai faɗi, to wallahi can babu ita, can natsuwa ne kawai da kwanciyar hankali. Malam Allah fa da kansa da ya zo bayani bayan ya duk dogon bayanai a cikin suratul Dahri ko suratul Insan, sai ya ce wa idza ra'aita, akramaka Allah, thamma ra'aita na'iman mulkan kabira. Ce kaga idan kaga wannan wurin, Allah ce a can ne zaka ga wani irin mulki, za ga wata irin ni'ima da mulki mai girma. Mana ina ba ta an gane da kyau. Kai Allah ka bani arzikin shiga aljanna. Wallahi dole mu shiga aljanna ba, wallahi ya shiga uku, wallahi wallahi ya shiga uku, wallahi an kai shi an baro. Yawwa. Allah ya samu dace. Sannan da Allah madaukakin sarki ya ce lahum ma yasha'una fiha, sai ce waladaina mazid.
Menene mazid? Menene ziyarar da za su kawo samu a gidan aljanna bayan aljanna kuma? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce lillazina ahsanu husna Wa ziyada, ba haka ce ba?
Wa ziyada.
Lillazina ahsanu, ga waɗanda suka yi kyakkyawan aiki, sai ce alhusna, suna da mafi kyau. Wacce ce mafi kyau? Ita ce aljanna ko? Sai ce to wa ziyada, to akwai kuma ƙari a aljanna. Dan zai tambaye su ya ce musu, duk abin da muku alƙawari ya cika? Za mu ce Ubangiji, duk abin da kai mana alƙawari ka cika.
Insha Allah.
Akwai wani abu da kuke so a ƙara muku? Ya Ubangiji, yanzu wannan ni'ima ta isa, ai komai ya ji ya Ubangiji. Sai ce a na muku alƙawari, na ce muku lil ladina ahsanu husna wa ziyada. To kun yi husna, ai kun yi aiki mai kyau a duniya, kuma an ba ku husna, ita ce aljanna. To da sauran alƙawarin da aka yi muku na ziyada shine ma'ana lahum fiha ma lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazidun. To yanzu wannan ƙarin fa, sai Ubangiji subhanahu wataala ya nuna muna zati shi. Ina fata an gane da kyau. To wannan ya fi shiga aljannan daɗi. Ina fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Lahum ma yasha'una, lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Saboda duk yanda zaka yi, wallahi ka yi a ce ka shiga aljanna, amma duk abin da zai kai ka wuta, wallahi ka kiyaye shi, ba da daɗi, wuya ke shi a can. Eh, Allah ya kare mu. Aljanna ne gidan daɗi, yawa, gidan kwanciyar hankali, gidan morewa. Ina fata an gane. Mu rinka tuna wannan wayan da muka sha a duniya, da aka rinka firgita mana, ba mu tsoro. To a can Allah ya ba mu aminci, sai ka rinka tunawa kana ma Allah godiya. Allah ya sa mu dace. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Ubangiji subhanahu wataala ce wa kam ahlakna qablahum min qarni, ai mun halakar da karnoni da yawa kafin Qurayshawa. Mun halakar da karnoni da yawa, ai qabla, ai ahlakna qabla kuffari Makka, aka kuffari Quraysh, wato mun halakar da yawa kafin kafiran Qurayshawa, qurunan kathira, mun halakar da karnoni da yawa min al-kuffari, na daga kafirai, hum ashaddu minhum batasha, wallahi sun fi Qurayshawa tsananin ƙarfin bala'i. Sun fi tsananin ne tsananin ƙarfin bala'i, shine hum ashaddu minhum batasha, sun fi tsananin ƙarfi, tsananin tattalin arziki, ina fata an gane, da technology da cigaban zamani, wallahi sun fi su. Amma da suka ki Allah, suka yi fada da abin da Allah ya aiko annabawa don tabbatar da shi, sai Allah ya share su. Ina fata an gane da kyau. Shi dai Allah yake gaya ma duniyar musulunci cewa kafa kuwa Allah taurin kai, kafin ku fa Allah ya halakar da karni da yawa, bai damu ba. Eh, saboda haka sai ce fanaqabu fil biladi, amma ka je ka yi bincike a cikin garuruwa. Fanaqabu Fil bilad, ka je garin Adawa ka bincika ka ga me ya faru, ka je garin Samudawa ka bincika ka ga me ya samu, ka je garin mutanen Ludu ka bincika ka ga me ya samu, ka je Ashabul Aika, ka je Ashabul Rasi, ka je mutanen Tubba, ka je ka binciki waɗannan al'ummomin ka ga me ya faru da su.
fil bilad.
Ina fata an gane. Shine Allah ke cewa fanaqabu fil biladi, ka je ka yi bincike a cikin garuruwa, hal min mahisin lahum, shin sun samu wata mafaka da azabar ta su? Hal min mahis, sun samu wani wurin fakewa daga azabar Allah? Sun samu wani mai kawo musu ɗauki? Sun samu mai kawo musu wani agaji? Sun samu ba. Shi Allah ce ka amma ka je ka bincika ka ci binciken ka zai dinga maka haka. Fa naqabu fil biladi hal min mahis, ka je ku je ku bincika a cikin garuruwa, su bincika su gani, hal min mahis lahum, shin akwai wanda suka samu wani wurin wata mafaka gare su, aw da gairihim min al-mauti, ko kuma wani wurin gudu daga mutuwa? Wala yajidu, ai bai samu ba. Inna fi zalika al-mazkur, lallai a cikin wannan abin da aka ambata, la zikra, Allah shi akwai wa'azi.
Gaskiya.
Inna fi zalika La zikra, lallai a cikin wannan abin da aka faɗa na halakar da waɗanda suka yi wa Allah kafirci, suka yi faɗa, suka yi gaba, suka yi fito na fito da abin da Allah ya saukar da wahayi don a tabbatar da shi, abin da ya faru da su bayan ƙaryatawa, bayan musu, bayan jayayya da ayoyin Allah, la zikira, wallahi abin da ya faru da su akwai wa'azi.
La dhikra.
Ay la'izatun, akwai wa'azi, liman kana lahu qalbun, amma fa ga wanda yake da hankali. Qalb a nan ba ya nufin zuciya ba, ya ba da zuciya na kowa da zuciya.
Zuciya.
To liman kana lahu qalbun, ay liman kana lahu aqlun wa tadabbur. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun. Lalle a cikin wannan akwai tunatarwa, akwai wa'azi, amma fa ga mutane masu hankali, ga mutane aw alqa sam'a, ko kuma wanda yake sauraren ji, yayi saurare, in ya ji kuma ya je ya tadabburi, domin sai ka ji sannan za ka fahimta, kuma tunani ne zai taimaka maka wajen ka fahimci saƙon Allah. Shine ma'ana aw alqa sam'a, ko kuma yana jefa ji, ay istama'a al-wa'd, yana sauraron wa'azi, wa huwa shahid, kuma yana halarto da abin a zuciyar shi. Kun gane da kyau? Ya ji daban, ya saurara kuma daban. To yana saurare, in ya saurare kuma ya zama zuciyarka tana attending kan abin da kake saurare, to wannan zai baka dama ka yi tunani. Ina ba ta an gane da kyau. A ba ku ga kafirai ba, idan an sa su a wuta, idan aka suke cewa wa qalu law kunna nasma'u, aka suke cewa fa da mun kasance muna ji. To ba sa jin ne?
Suna ji.
A sima'un ne wanda ke haɗe da ne da tadabburi wa tafakkuri. An gane? Law kunna nasma'u sima'a qubulin wa tadabburi, ji irin wanda za a yi tunani a karɓa, da mun kasance muna irin wannan jin. Aw na'qilu, ko muna hankali mu yi tunani kan abin da aka karantar da mu, wallahi ma kunna fi ashabi sa'ir, da ba mu kasance a cikin wutan sa'ira ba. Ashe kaga ana so idan ka ji kana sauraron kuma ka taro ka ba da hankalinka, kuma kana zuciyarka na halartar abubuwan da ake faɗa, kuma kana tunani. Ina ba ta an gane da kyau. Wannan tunani shi ne taimaka wajen fahimtar ayoyin Alqur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Ina ba ta an gane da kyau. Wale tadhakkara ulul albab. Allah na sauka da waɗannan ayoyi saboda a rinka yin tunani. Kana saurare da kunni, ka halarto da zuciyarka kan abin da kake saurare, sannan kuma zuciyarka ta rinka me? Ta rinka tunani. Haka ake buƙata, saboda kar ka manta, duk lokacin da kake sauraron Qur'ani, zuciyarka ta gaya maka kai fa yanzu kana magana da Allah ne direct. Maganar Allah kake karanta. Maganar waye?
Allah.
Direct, ba wani ba kafin ta, kai ne kawai karanta maganar Allah ga ta direct. To wannan zai baka natsuwa, ya karasa hankalinka, ya dawo kan abin da kake karantawa, sai ka ji daɗin tunani. In ka duba girman wanda kake karanta maganar shi. Allah ya sa mu dace. Aw alqa sama wa huwa shahid, ko kuma yana sauraron wa'azi, kuma yana halartar abin da yake saurare da zuciyarsa, ay hadirun bil qalbi, yana halartar abin da zuci. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Na'am.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Wa min al-layli.
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce: wa laqad khalaqna as-samawati wal arda, kuma mu ne muka halicci samai da ƙasai. Ko ku ne? Ko san lokacin da aka yi? An yi shawara da ku? Da gudunmawan ku? Allah ce: wa laqad khalaqna as-samawati wal arda, mu ne nan muka halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da ma abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, duka muka halicce su, kuma mun halicce su ne fi sittati ayyami, a cikin kwanaki 6.
Shida.
A cikin kwana 6.
Shida.
Awwalu hal ahad, ranan farko da Allah ya fara halitta ita ce ranar Lahadi. An gane da kyau? Ranar yaushe? Ranar Lahadi. Wa akhiruha, karken ranar da Allah ya halitta, aljumu'a, ranar Juma'a. Saboda ranar Asabar Allah bai halicci komai ba. Ina ba ta an gane da kyau. Wa ma masana min lughub, kuma babu wata gajiya da ta same mu duk wannan halittar da ni a cikin kwana 6. Allah ya ce wa masana min lughub, babu wata gajiya ko wata wahala da ta same mu. Ai ta'ibun, babu wata gajiya. Wa inna ma ijaduha bi qawlina, saboda mun samar da halittun ne gaba ɗaya da faɗin mu kuni kuni, ku kasance, fakana, sai ta kasance.
Duk abin da ake so ko za a ce ka zama ne, sai abin ya zama. Ina fata gane da kyau. Kun ga idan kun lura gaba ɗaya kenan halittar Allah zai yi ta a ciki kafin kyauta mai ido. Amma Allah madaukakin sarki a kwana nawa? 6. Wa ta'khiru, wannan jinkirtawan har zuwa kwana 6, lita'alimikum ta'anni, lita'alimikum at-ta'anni, saboda a koya muku bin abu a hankali, bin abu a natse. Ina fata an gane, banda sauri, banda gaggawa. Shi ne ke cewa wa fi ta'anni as-salama wa fil ajala An-nadama.
An-nidama.
Cikin bin abu a hankali, a sannu sannu, to akwai nasara, akwai kuɓuta, akwai cimma buri. Amma a cikin ayi ayi, yawa ayi ayi gaggawa ko Allah ce cikin wannan akwai ne, akwai nadama, akwai da na sani karkenta ne, da na sani ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya hayi wannan halitta a tsawon kwana 6, kwana 6 dan akwai muku ne bin abu a hankali a hankali. Allah ya sa mu dace. Kuma duk mutumin da yake bin abin shi ɗaya bayan ɗaya, sai ya gama karar wannan sai ɗauko wannan, sai ya gama wannan sai ɗauko wannan, za ga tsohon shi ma ta sha babban da wanda zai kamo nan ya hanjamo can, rubku can, rubku can, ba a gama can buga can, ba a gama can buga can, ba a gama can buga can. Shi kai shi ma bai sai da shi mutum. An gane ko? Komai za ka yi ka tsaya ka natsu, ka bi a hankali. Allah ya shirya da mu. Fil umuri, a cikin al'amura gaba ɗaya, Allah na so annabi Allah madaukakin sarki na koya muku bin abu a hankali. Fasbir, amma kai haƙuri ya Rasulullah. Kitabun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan Allah yana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alama ya quluna, kai haƙuri kan abin da suke faɗi. Ai al-kuffaru, su ne kafirai, min at-takzibi, na karyatawa. Kai haƙuri da duk abin da za su faɗa. Sun ce maka makaryaci, kai haƙuri. Sun ce maka boka, kai haƙuri. Sun ce maka mawaki, kai haƙuri. Sun ce maka masirci, kai haƙuri. Sun ce maka mahaukaci, ko me za su faɗa ya Rasulullah, fasbir, kai haƙuri. An gane ko? Alama ya kuma akan abin da suke faɗa. To me zan yi? Sai Allah ce wasabbih bihamdi rabbika, kai tayin tasbihi qabla tulu'i shamsi, kafin rana. Salatu subhi ita ne ake qabla tulu'i shams, sallar suba kenan. Wa qabla al-ghurub, sannan kuma kai sallah kafin faduwar rana. Wata sallah kenan? Azhar da lasar. An gane? Azhar da lasar. Sai ce wa minan layli, sannan cikin dare kuma, magariba da isha kenan. So ya ke su ne da daddare bayan shiga, bayan duhu ya shiga. Ya ce wa minan layli, da daddare kuma, fasabbih, fasabbihu, shi ma nan ka bai tasbihi, ay sallil isha'aini, ka sallaci isha guda biyu. Idan suka ce isha'aini, idan suka ce isha'aini, sai nufin isha guda biyu. Isha al-awwal ita ce magariba, isha al-thani ita ce isha. Sai mata isha'aini domin duk sallar ake su bayan rana ta yi ne, bayan faduwar rana, dare ya shiga. Shi yasa ake ce musu sallatul isha'aini. To kaga idan ka lura da wannan, za ka samu lokutan sallah guda biyar. Ta ina na farko, fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi. Muka ce wata sallah ne wannan? Asuba kenan ko? Wa qabla al-ghurub, sannan kai sallah kafin faduwar rana. Muka ce ne kenan? Azhar da lasar. Sai sake cewa min al-layli, cikin dare ko ma'ana in dare ya shiga, fasabbihu, nan ma ka tsarkake Allah, ma'ana kai sallah magariba da isha kenan.
Magariba
Biyar ta haɗu. Allah ya sa mu dace. Wa min al-layli fasabbihu, ay wa adbara sujud, sai kuma bayan sujada, ma'ana bayan sallolin farilla, sai kai ne kuma sannan ka ci gaba da tasbihi bayan sallolin farilla, shine wa adbara sujud. Bi fati hamza, a ce adbara jam'u duburi, wa quri'a bi kasriha, a ce wa idbara, masdar ke masdaruna adbara, ana karanta shi wa adbara ko wa idbara. Ai sallin nawafil al-masnuna, shi da kai salloli na nafila aqibal fara'id, bayan kammala farilla. Wa qila al muradu haqiqa, waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi haqiqa da at-tasbihu a nan wurin fi salawat fi hadhihi al-awqat, a waɗannan lokutan, ma'ana kai tasbihi bayan kammala sallolin farilla. An gane ko? Ma'ana Ay mulabisan lil hamdi, kana mai cuɗanyuwa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai zama azkar ke wanda ake yi na bayan sallolin farilla. Ina fata an gane da kyau. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allahu akbar. Sura ta kare kenan. Allahu akbar. Idan mun lura ayoyin da aka karanta, za mu lura da kyau, za mu ga ashe idan an kammala sallan farilla ana buƙatar tasbihai ko azkar da ake na bayan sallah. To a nan wurin, duk abin da za ka yi a nan wurin, in dai baka yi abin da manzon Allah ya zo da shi ba, to ba daidai kai ba. Dan sallan wa ya zo da ita?
Manzon Allah.
Wa ya koyar da kai? To kuma shi ya koyar da kai azkar, ma'ana zikirorin da za ka yi bayan sallah. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka idan an yi sallah mai sallah, kuskure ne liman ya juyo kuma ya ce muku Fatiha da iza ja'a. Ina fata an gane da kyau. Kul huwallahu kafa uku. Ina ko me zai karanta a nan wurin, in dai ba zai irin abin da annabi zai shi, wallahi kuskure. Ina fata an gane da kyau. Zaman lafiyar ka a matsayin ka na musulmi shine ka tsaya akan abin da manzon Allah ya koya maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da bai tabbata a sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, zaman ka lafiya ka kiyaye shi, domin kana yin ibada dan neman karɓa ne wajen Allah. Allah ko ba zai karɓi abin da manzon Allah ya koya maka ba. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka duk juyi ka tsaya akan karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In zaka shiga matsala saboda wannan, kaka damu. In zaka gamu da rashin kuɗi saboda wannan, kaka damu. In zaka rasa matsayinka akan wannan, kaka damu. Kai ko da zaka rasa ranka, in dai kana kan wannan tafarkin, baka yi asara ba. Ina fata an gane da kyau. Allah muke roƙo ka tabbatar da mu akan daidai. Sai Ubangiji ce: wastami, ka saurara, ya muqatib maquli, ya kai wanda kake sauraron zance na, ya kai wanda ke sauraron maganar Allah, wastami, to ka saurara ka ji. Yawma yunadil munadi, ranar da mai kira zai yi kira. Yawma yunadil ranar da mai kira zai yi kira.
munadi,
Huwa Israfil, shine mala'ika Israfil, wanda Allah ya ɗaura ma alhakin busa ƙahon tashin kiyama. Wanda Allah ya ɗaura mai busa ƙaho na tashin kiyama. To da haka yanzu zaka yana nan yana jira umarni kawai ke jira a bashi. Ana yin irin busan farko duk kun mutu, dukkan mu ba wanda zai rage ku. Haka duniya za ta zauna ba kowa fanko. Sannan Allah ya sake bashi umarni, ya sake yin busa, ya sake busa ko kowa ya tashi. Shi yanzu haka magana da muke da kowa, umarni kawai ke jira. Me ke jira?
Umarni.
Umarni. Kaga shi ba irin ka ba ne, in kai irin ka juya kawai ka hura ta, ba za ka jira umarni ba. Ta ga yau.
Wai wani ma ci da yana da ci da.
Wai wani ya ce wai wallahi tallahi shi da kawun tashi kiyama an shi ke wallahi sai ya hura. Lokacin ba da ko sisi, daga baya sai Allah ya buɗe mishi. Kun gane ko? Ya samu dala, ya samu dala sosai, data su shiga akawun sosai. Ka gane? Da ka ga shi kashe zai hura, ce aka kawo, kaka hura, kaka hura. Ashe lokacin bakin ciki ke ba masu dama dama. A gane ko? Shi yana ganin kawai tunda bai da shi, bari da abin da hannun shi ne zai hura ko ya mutu. To amma yanzu tunda Allah ya buɗe mishi, in ka kace zai hura ne, sai aka hura. An gane? Almuhim dai ku gane, shi wannan mala'ika umarni ke jira Allah ya bashi, kuma Allah na mai umarni ba za ta kare. An gane ko? To ranar da wannan mala'ika zai kira, zai kira a ina zai yi wannan kiran? Allah ce min makanin qaribin min sama. Min makanin qarib, zai yi kiran ne a wani wuri makusanci. Makusanci ne ai qaribun min sama, wurin yana kusa da saman ne. An gane? Wa huwa sakratun Sakratu Baitul Maqdis ita ce wani dutse da ke Baitul Maqdis, aqrabu mawdu'in min al-ardi ila sama, shine dutsen da yafi kowanne kusa da sama. Dutsen da ne yafi ko ina kusa da sama a duniya saboda musan shi. To nan ne mala'ikan zai yi wannan kira. Ya kulu, zai ce ne: ayyatuhal idamul baliya wal awsal mutaqatti'a wal luhum al mutamazziqa والشعور المتفرقة، إن الله يأمركن، إن الله يأمركن أن تجتمعن لفصل القضاء. Allah shi kiran kwatan shi, iyaka abin da shi wala kwatan shi. Ma'anar wannan shi ne ce ayyatuhal idamul baliya, ya ku kasusuwa wanda kuka rididdige, kuka riɓe, kuka lalace. Kasusuwa suna ji. Ayyatuhal idamul baliya, ya ku kasusuwan da kuka riɓe, kuka rididdige, wal awsal mutaqatti'a, ya ku jijiyoyin da kuka kakkatse, kuka yayyanke daga jikin masu shi, wal luhumil mutamazziqa, ya ku namomin da kuka yi fata-fata, kuka riɓe, kuka lalace, washu'uril mutafarriqa, ya ku gasu wanda kuka rarrabu, kuka watsi a jikin ɗan adam. Inna Allah, lalle Allah, ya amurkunna, yana ba ku umarni, an taita ina kowace kuma inda take. Wallahi kafin ya baki an gama komai ya dawo. Na wallahi tallahi kowa ya dawo. Li fasli qada, domin za a je a tinkari hukunci kuma. Za a tinkari me? Hukunci. Shi ne idan baka sani ba, Allah ce hadha yawmul fasl, hadha yawmul fasl, wannan ita ce ranar rarrabewa, ita ce ranar tankaɗe da rira. Jama'ana kun wal awwalina, Allah ce ai mun tara ku gaba ɗaya, tun daga ɗan farko na duniya har zuwa ɗan autan duniya, kowa na nan. Amma in ka da kun kai ne, in kuna da wani makirci ku yi. Idan kuna da wani makirci, kuna da wata dabara, to ku yi. Kun ga wannan rana? Kun ga wannan rana? Kun ga wannan rana? Za ka da aiki a gaban ka. In za ka ba Allah, ka tsaya ka ba Allah kawai. Amma kai ba a bakin komai kake ba, ba a bakin komai kake ba. A wannan ranar idan ka tsaya ka kalli yadda za ta kasance, za ka gane wallahi tallahi dole ne wa Allah ba ya shiga uku. Wallahi duk wanda ya kuskure ya wasa da addini, wallahi ya baranka ne, wallahi ya baranka ne. Kai a wannan rana ka je ka tunkari Allah da shirka, kai kana hauka ne? Ka tashi daga kabari ka tunkari Allah da bidiyoyi da san zuciya a cikin ayyukanka, kana hauka ne? Tabbi Allah ka mana arziki ikhlasi. Wannan al'amarin ba al'amarin wasa ba ne. Yawma, Allah ce a wannan rana, badalun min yawma qablahu, ya canza daga kaulu yawma da ta gabace shi baya. Yawma yasma'una sayha, ranan ne da mutane suke jin sayha, tsawa, ay al-khalqi kullihim, halittun Allah gaba ɗaya suna sauraron mu as-sayhata bil haqq, tsawa ta gaskiya. Ranar suna jin ne tsawa ta gaskiya, kuma dole ka ji, ba yadda ka isa, dole ka ji. Wannan mai kira idan ya kira bil ba'as, tashin kiyama. Wa hiya nafaqatu saniya, ita ce busa ta biyu, min Israfil, daga Israfil, malaika Israfil. Wa yahtamilu an takuna qabla nida'uhu, tana iya yiwa kiyama za ta kasance kafin wannan kiran, wa ba'da, ko bayan wannan kiran. Zalika, wannan yawmun nida shine ranar kira, min as-sama'i, daga sama, yawmul khuruj, to shine ranar fitowa daga kabari. Zalika yawmul khuruj, wannan ita ce ranar fitowa daga kabari, ay min al-qubur, daga kaburbura. Wa nasaba yawma, nasiba yawma, yama yawma nasaba yunadi Muqaddarun ay ya'lamuna aqibata takzibihim. Ranan kowane shege, wani ya ce kowane shege da ya karyata manzannin Allah, to ranan zai ga sakamakon abin da ya zai gani. Kun san abin da Allah ke ce wannan ranar? Yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja lahu wa khashi'atil aswatu lirrahman, Allah ce fala tasma'u illa hamsa. Allah ce ranan ne yattabi'una da'iya, za ga mutane kawai suna jin mai kira, suna bin mai kira, ba wanda yake kiran fa, sautin kawai da aka ana bi. Allah ce la iwaja lahu, ba wanda isa ya karkace. Duk wannan taurin kan naka, Qur'ani wanda baka isa ka karkace ba, dole ka bi. Allah ce fala tasma'u, ba ka jin komai kawai illa hamsa, sai ta kawo mutane kawai shirab sharab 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 shaf. Wa khashi'atil aswat, ba wanda sai kuma da za a je ba, ko ba wanda ke ba wanda isa tambaya, ba wanda isa tambaya, ko baka san da za a ba. Ni ne nan kawai da san da za a.
Aljanna ba?
Wallahi ba aljanna ba ne kai, aljanna aljanna malaku ai ba aljanna mutuku. Ai lokacin Allah na gwada muku shine Allah, yana gwada muku cewa shine mamallaki, shine mai mulkin kowa da kowa. Shine yawma idin la yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja lahu wa khashi'atil aswatu, sautuka sun natsu, sun yi shiru, fala tasma'u illa hamsa, baka ji komai kawai sai tafiyar mutane. Baka san inda za a je ba, ba da kai tambaya ko dole ka bi. Allah ka ba mu ikon yin abin da ya dace. Allah ka amintar da mu daga wannan firgici na wannan rana. Ya Allah, ka tausaya mana, ka amintar da mu daga firgicin wannan rana. Allah ka amintar da mu daga firgicin wannan rana. Tunda Allah ya faɗa, ya ce wa hum min faza'i yawma idhin aminun. Akwai waɗansu suna nan su ga wannan firgicin za su tashi cikin aminci, ba rikicewa, ba komai, saboda sun wa Allah abin da yake so. Da abin da Allah baya so sun yi iya bakin ƙoƙarin su wajen nisanta. Ragowar kuma sun haɗa da istighfari da tuba. Kaga ai mu kenan Allah yadda.
Insha Allah.
Zalika yawmul khuruj, ranan ne wannan yinin shine yinin fitowa daga kabari. Inna nahnu nuhyi wa numiit. Allah ce lalle mu ne masu rayawa, ko mu ne masu ne kashewa. Inna nahnu nuhyi wa da ka rayuwa da mutuwa tana hannun waye? Ba wanda ya isa ya kashe ka idan lokacin mutuwan ka bai ba. Kamar yadda rayuwarka dama ba tana hannun kowa ba, tana hannun Allah ne. Saboda haka da samun ka da rashin ka yana hannun Allah ne. Saboda ka nemi yardan Allah da aikin ka. Kar ka taɓa tunanin wai wani zai kashe ka, to shi yayi ka lokacin da aka yi shawara da shi ne?
Ina.
In Allah bai kaddara shi ne mahadin ajalin ka ba zai da kai bai isa ba. In ko Allah ya kaddara shi ne mahadin ajalin ka, ya kai saka kubuce? Babu. Inna nahnu nuhyi wa numiit, lalle mu ne masu rayawa ko mu ne masu ne kashewa. Allah ce wa ilainal masir, sannan kuma makoma tana wajen mu ne, makoma tana wajen mu ne. Yauma, Allah ce a ranar nan, badalin min yawma qablahu wa ma bainahu itirab, abin da ke tsakanin wancan yawman na baya da wannan, Allah ce itirab ne, wato an bujuro da ita don faɗakarwa da tunatarwa. Yawma tashaqqaqu al-ardu, ranar da ƙasa take tsatsagewa. Bi takfifi shi, ana karanta shi da shirin mare shadda, a ce me? Yawma tashaqqaqu al-ard. Wa quri'a bi tashdidiha, ana karanta shi kuma da idgaminta a da shadda, bi idgami ta'i thaniya, ay idgamin ta'i na biyu fil asli, a asali, ma'ana yawma tatashaqqaqu, an gano, sai a shi yawma tashaqqaqu al-ard, amma shi din shadda an yi idgamin ta'i guda kenan. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a, ranar da ƙasa take tsatsagewa da su mutane, sira'an, suna fitowa da gaggawa a cikin ƙasa. Ƙasa ta tsage, kowa da ke cikin ta ya fito, kowa ya fito da sauri. Ina fata an gane da kyau. Ay jam'u sari'in, sira jam'u ne sari, ay halin muqaddar, wato halina muqaddar, ay fa yakhrujuna musri'ina, za su fito daga cikin kaburbura suna masu gaggawa, suna masu sauri. Allah ce zalika hashrun alaina yasir, wannan tara mutane a wuri guda a wurin mu abu ne mai sauƙi. Kai ne za ka cewa yanzu a ce a tara duniya duka a wuri ɗaya, tun daga Annabi Adamu har zuwa ɗan ƙarshen duniya. Allah ce a gaya maka zalika hashrun alaina yasir, wannan taron Da za mu tara mutane a wurin guda, Allah shi a wurin abu ne mai sauƙi. Ina fata an gane, ka tabbata wani abu ne mai wahala, abu ne mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace.
Amin.
A fihi, a cikin sa fasala bainar mawsuf was sifa, wato ya raba tsakanin sifa da kuma mawsuf bi mu'allaqiha, da abin da yake da alaka da ita, lil iktisas, saboda ya keɓance wani bayani. Wa huwa la yadurru, amma shi wannan bai cutarwa. Wa dhalika isharatun ila ma'ana al-hashr, wannan yana da shi ne ma'anan wato tashin kiyama, al-mukbir bihi anhu, wanda aka baka labari, wanda ake ba da labari game da shi. Wa huwa al-ihya'i ba'da al-fina, shi ba'da al-fana, shi ne wato rayawa bayan karewa. An gane da kyau, rayuwa da za a yi bayan da an riga an yi, an kare gaba ɗaya. Wal jam'u lil ard, nahnu na'lamu, Allah ce mu ne mafi sani bima yaqulu, da abin da mutane suke faɗa. Ai kuffaru Quraishi, shine kafiran Qurayshawa, min qawlihim, da faɗin da suke cewa aja'al al alihata ilahan wahida, yanzu kai ne zaka mai da abin bauta ya zama abin bauta guda ɗaya? Kai ne kake so a koma a riƙa bauta ma abu ɗaya? Inna haza la shay'un ujab, lalle wannan akwai abin ban mamaki, a ce wai a mai da Allah ya zama ƙwaya ɗaya za a bauta ma. Kai, inna haza la shay'un ujab, amma fa wannan akwai abin ban mamaki. Ya za a ce Allah guda ɗaya za a rinka bauta ma? Duk duniya kana so a bauta ma Allah ɗaya kusa. Kuma kun sabon da ya ce musu kawai, qulu la ilaha illallah tuflihu. Haka manzo Allah ya ce musu, ku ce la ilaha illallah za ku rabota. Ku ce mene? La ilaha illallah za ku rabota. Suka ce ba za mu faɗa ba. Wannan mun gane burinka, aja'al al-alihata ilahan, kana so ka mai da abin bauta ne zama guda. Saboda su daga faɗan kalmar sun fahimci cikakken ma'anarta da manufarsa. A'a, ya kanta ke ku ce la ilaha illallah tuflihu, suka ce ba za mu faɗa ba. Ai mun gano manufarka, saboda haka kana so ka mai da abin bauta ne zama ƙwaya ɗaya. Allah ce wannan abin da suka faɗa maka muna sanar da shi. Wa ma yansibunahu ilayka, da abin da suke jingina shi gare ka, min sihiri, na sihiri, su ce maka masihirci, wa shi'iru, su ce maka mawaki, wal kahana, su ce maka boka, wal jununu, su ce maka mahaukaci. Duk wannan abin da suke jingina maka, Allah ce muna tsare da shi, mun fi ka sani. Kai haƙuri ya Rasulullah, kar ka yi musu gaggawa. Duk wannan abin da suka faɗa, sun ce mishi boka, Allah shi a'a, wa huwa bi qawli kahin, sun ce masa mawaki, Allah ce wa huwa bi qawli sha'ir, ba maganan waƙa ba ne. An gane da kyau. Sun ce masa mahaukaci, a Allah ce innaka, suka ce ya ayyuhal ladina zila alaihi zikr innaka la majnun, ya kai wanda ake so kama da Qur'ani, wallahi kai mahaukaci ne. Haka suka ce mishi. Ina fata an gane da kyau. Suka ce mishi boka, suka ce mai kaza, duka Allah madaukakin sarki ya wanke shi, ce mai kwantar da hankalinka ya Rasulullahi, innaka laminal mursalin. Wallahi ko ba su so dai, lalle kai kana cikin manzannin Allah, sai ne su haɗe su mutu. Duk abin da suke faɗa wallahi ƙarya ne, kaka damu, kai haƙuri. Nahnu a'lamu bima yaqulu, mu mafi sanin abin da suke faɗi. Wa sanujazihim ala zalika, kuma za mu musu sakamako akan wannan abin da suka faɗa. Fihi tasliyatun lahu sallallahu alaihi wa sallam, a cikin wannan aya to akwai rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan duk abin da ake mishi Allah na bashi haƙuri, haƙuri ko. Wa ma anta alaihim bijabbar, wa ma anta alaihim bijabbar, kai ba ka kasance a gare su wato mai tilasci ba, kai ba mai tilastawa ba ne a gare su. Ai tujbiruhum ala al-iman, baka kasance kai mai tilasta su ba ne akan dole sai sun yi imani. Da ba abin da aka saka ba kenan. Fa zakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bimusaytir. Ka wa'azantar ne, ka tunatar, aikin ka kawai tunatarwa da karantarwa. An gane da kyau, amma tilasta su ba a hannunka yake ba. Shirya ko wata ka wace, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kaka rabu. In gane da kyau. Fa inna ma alaykal balagh wa alaina hisab, isar da sako ne naka, yi musu hisabi kuma aikin mu ne. Saboda haka ka je kai haƙuri, ka ci gaba da abin da aka saka. Wa ma anta alaihim bijabbar kenan, kai ba mai tilastawa ba ne a gare su. Wallahu yurshidu man yasha, Allah shine ke shirye da wanda ya so minhu daga cikin su. Fa zakir bil qur'ani, kai dai ka tunatar da mutane da qur'ani, kai musu wa'azi da qur'ani. Fa zakir bil qur'ani, kai yi musu gargaɗi Amma da me zaka musu gargaɗi? Da Qur'ani. Wa za a yi wa gargaɗin? Allah ya ce man yakafu wa'idi, kuma ya kafa wa'id, wanda yake jin tsoron narkon azabata. Wanda yake jin tsoron ne narkon azaba shine in an mai gargaɗi da Qur'ani, gargaɗi za ta mai amfani. Ya ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Ka wa'azantar, ka tunatar, saboda wa'azi da karantarwa yana amfanin mai imani. Ashe mai imani a wancan aya shine man ya kafa wa'idi a nan gurin. Ina fata an gane da kyau. Fa zakir bil Qur'ani kenan man ya kafa wa'idi, kai gargaɗi duk wanda ke tsoron azaba ta, kai ne gargaɗi da Qur'ani. Wa humul mu'minuna, su ne masu imani, fa innahum muntafi'una bihi, domin su ne masu yin amfani da wa'azi. Wa amma man adahu, amma duk wanda ba mu'mini ba bane, fa nahnu naf'alu bihim, to mu za mu aikata musu. Fa nahnu naf'alu bihim, mu za mu aikata su musu ma tujibuhu aqwaluhum, irin abin da maganganun su ta wajabta a yi musu, irin abin da kalmomin da suka fito a bakin su ta wajabta a yi musu, to shi za mu yi musu. Wa tastadi'ihi a'maluhum, da kuma abin da ayyukansu ta kai su zuwa gare shi, min anwa'il iqab, na nau'o'in uquba, wa fununil azab, da fannonin azaba. Amma qawluhu, amma faɗin sa ne cewa idi yursamu biduni ya'i, ana rubuta shi ba ya'un, a ce wa'id. Wa tuzafu fil qira'ati waslan wa waqfan, ana share ya'un din a halin wucewa ko a halin tsayawa. Ma'ana in ka zo ka ce fadhakkir bil qur'ani man yaqafu wa'idi, man yaqafu wa'idi waz-zariyati zarwa, ka cire ya'un din. Ko za ka daga ce fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id waz-zariyati zarwa, za ka cire ya'un din. An gane ko? Wa qara'aha Warshu bil ithbat waslan wa waqfan. Imam Warshu kuma yana karanta shi da wannan yawon din a halin tsayawa ko a halin wucewa. Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'idi wadh-dhariyati dharwa. An gane ko? Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'idi wadh-dhariyati dharwa. An gane ko? Za a tsaya ko za a wuce, Imam Warshi yana sa ya karanta shi da me? Da ya'un. Wannan muna ce mata janya, wata ya ce yar karama ake yin ta aure, muna ce mata janya ake aro, ma'ana ko ka ce jan zawaidi. An gane jan ne?
Zawaidi.
Jan zawaidi. Akwai bakin zawaidi, akwai jan zawaidi. To nan jan zawaidi ake. An gane? To Allah ya sa mu dace. Saboda haka abin da muka faɗi zama dai, Allah ba mu lada. Eh, na karɓi Qur'ani ne ke
Lokaci.
Ya isa. Alhamdulillah, mun kammala wannan sura a yau ranar 14 ga watan Ramadan. Gobe insha Allah ta'ala za mu tashi a sabuwar sura kenan ko?
Insha Allah.
Allah ya sa darussan da muka koya sun shiga cikin zukatanmu. Allah kada ka mantar da mu su. Allah, duk abin da muka karanta a cikin waɗannan surori, Allah kada ka mantar da mu su. Allah kuma manta, Allah ka riƙa gaggawan tuna mana domin mu aiki da su. Kamar yadda za ku ga, ga wani bako nan muna tare da shi, yana daga cikin mutanen da suke rayuwa a yankin Zamfara, wurin da ake wannan fitintinin, kuma wanda ta kai shi ga dole ya gudu ya bar garin. Ma ya yi hijira, yanzu yana zaune a wani gari a nan kusa da mu. To saboda haka akwai iyali, akwai 'ya'ya, kuma an baro gida da abinci da gonaki da komai, mutum ya basa a can. Da me ya zo kenan?
Shi zai iya.
Daga shi sai iyalan shi, Allah ya kuɓutar da su. Daga shi sai wa? Sai iyalan shi, Allah ya taimake shi ya kuɓutar da su. To sun shigo cikin ɗan uwa, don haka muna tare da shi yanzu, ko muna so ‘yan agaji, duk wanda zo da kuɗi to zai kawo kuɗi, duk wanda zo da kuɗi zai kawo kuɗi, domin muna so ya ɗan samu ɗan abin da zai lallaba, ɗan ci gaba da lallabawa dai, a ɗan samu abin da za a ci, musamman ga azumi ga iyali. Ina fata an gane. Sannan kuma wanda yake da abinci, shinkafa ne, masara ne, a amina zan fara samu da isa raka haka wurin ai ba haka.
Ta nan.
To shi ke, to ana kira wancan. Saboda duk wanda ya zo da kuɗi ya saka, wanda ko bai zo da shi ba, to sai Allah ya kai mu gobe na gari da izinin Ubangiji da safe sai ka aiko da shi, ko ka kawo inda nake,